Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci a wannan makaranta ta Jamil Chiroma College of Science and Technology a cikin shirinmu na koyar da kimiyya cikin hikima da dabara kuma a yaren Hausa. Inda muke koyar da maths, physics, chemistry cikin hikima da dabara ta yadda ɗalibai Hausawa za su yi fice don karatu a fannin likitanci kamar medicine, nursing da sauransu, da ma fannin kirkire-kirkire wato engineering. Wanda a yau za mu ci gaba darasin chemistry episode na uku. Muna fata za a ci gaba da tarawa kuma za a ci gaba da subscribing JCC Kano. In kasa JCC Kano, insha Allah, in physics kake so, in chemistry kake so, in geography kake so, in biology kake so, in maths kake so, ko me kake so, in Allah yadda ta fannin kimiyya za ka samu. Kafin shirin ya dora, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. A episode 2 mun yi bayani akan chemical composition of matter. Muka ɗauko atom, element, molecule, compound, haka dai har izuwa matter. Muka kawo first 20 element, sannan muka kawo hatimi, muka yi bayani akan group and period. To a episode 3 structure and the classification of atom. Wannan abubuwa ne muhimmai ƙwaya biyu. Ya zama tilas ka san structure na kowane atom, aƙalla ƙwaya 20 ɗin nan kowanne ka iya rubuta structure sa ta hanyar kallon wani law da octet law. Sannan ya zama tilas wajibi ka san classes. Zan fara da structure. Here is the general structure of atom. A cikin atom mun ce akwai proton, akwai ainihin neutron. Mun ce wannan ita ce general structure: neutron N, proton P plus. In ka haɗe su za su baka nucleus. Mun ce akwai electron, wanda electron duk inda ka gansa ga alamar sanan E minus. Mun ce wannan igiyar sunanta shell. Shell ɗin nan mun ce za a iya cewa orbit. Mun ce ƙwaya bakwai ce: akwai K, akwai L, akwai M, akwai N, akwai O, akwai P, akwai Q. To amma wannan shine abin da ake son ka gane. So K, in muka duba octet rules, octet rules, by octet rules za mu kalli wata doka. Octet rules in mun yi, za mu fito da bayanai sosai akan dalilin da ya sa na ce octet rules. Idan mun shiga electronic configuration, mun yi amfani da Aufbau diagrams da Pauli exclusion principle da Hund rules. Da idan muka shiga ainihin orbitals gabaki ɗaya kuma za mu yadda octet rule. Amma akwai dalilin da ya sa za mu yi amfani da octet rule. Amma basics kake yanzu, kasancewa wannan abin zan sa shi ne, na ce ma according to octet rule. Bari in ce ma according to octet rule, K electron B take ɗauka, L electron takwas take ɗauka, M electron takwas take ɗauka, N electron takwas take ɗauka, O electron takwas take ɗauka, P electron takwas take ɗauka, Q electron takwas take ɗauka, according to octet rule. Haka structure atom yake. Da an ce ma ya atom yake, zaka ce a zage yake, a tsakiyarsa akwai wani abu wai shi proton, a ɗan samansa akwai neutron, a kai yana da wata igiya da ta kewaya shi, wannan igiyar sunanta shell. Sannan shell ɗin nan a kanta akwai wani abu kamar tauraro mai suna electron. Wannan shi ake cewa component of atom ko atomic component. Shine neutron, proton, electron, neutron N, neutron N, neutron N, proton P plus, Proton P plus, electron E minus, electron E minus. Da proton da neutron, nan tsakiyar atom ɗin da proton da neutron ne a gun gaba ɗayansa ana ce mai nucleus. Nucleus, da proton da neutron nucleus, da proton da neutron kaɗe su duka ana ce musu nucleus. Tauraron da ke zagaye ko yake kan igiyar da ta zagaye atom sunansa electron, E minus. Igiyar da ta zagaye sunanta shell, kuma ƙwaya bakwai ce, ƙwaya bakwai ce. Akwai K shell, L shell, M shell, N shell, O shell, P shell, Q shell. Nan gaba in an ƙara samo wasu atom ɗin sun haura daga 118, za mu tafi P, Q, R, S, T har zuwa Z. Ba za a tashi duniya ba, har a tashi duniya ma ba za mu kai Z ba. Bana zai wuya, saboda in ka ɗauki ainihin shekarun duniya daga sanda aka fara kimiyya, daga yadda ya zama aka ɗauki shekaru ba a gano atom ko ɗaya ba, so za ka ga cewa zai wuya a kai Z. Kuma K, L, M, N, O, P, Q, wannan shells ɗin ƙwaya bakwai, wani zai ce to ai nan ka tara duka ba za su baka 118 ba. Shi yasa na ce ma according to octet rules, aiki tana faffashewa. Akwai spd orbital, L kaza orbital, M, zaka ga tana faffashewa, tana faffashewa. Wannan sai mun je kamar episode na 8 za mu ƙara bayani akan wannan karatu. Amma izuwa yanzu kawai ɗauki according to octet rules: K tana ɗaukan biyu, L tana ɗaukan takwas, M tana ɗaukan takwas, K ce kawai take ɗaukan biyu. Ga yadda abin yake, ga yadda abin yake. Ja min shell ƙwaya ɗaiɗai har takwas, ɗaya, bakwai kai, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Kun gani kamar gidan gizo-gizo. Ta farkon ita ce K, ta biyu ita ce L, ta uku ita ce M, ta huɗu ita ce N, ta biyar ita ce O, ta shida ita ce P, ta bakwai ita ce Q. Kun ga shine na ce muku shell igiyar nan bakwai ce, ƙwaya bakwai ce. Ta farko electron, according to octet rule, K electron nawa take ci? Biyu, ɗaya, biyu. L no, duka sauran takwas takwas suke ci. Mafi dacewa ka dinka sa su biyu gabas da yamma, kudu da arewa, ma'ana nan da nan, nan da nan, haka za ka dinka sa su haka, ma'ana biyu a nan, biyu biyu a haka. Ka gani? Ka gani? Duka nan biyu biyu, nan biyu biyu, in ka haɗa zai baka biyu sau huɗu, takwas kenan, tunda iya ta farko ce take cin takwas. To ɗalibai masu kallon mu, sai a kula. Wannan shine structure of atom. In aka ce ka rubuta structure of atom, haka yake. To amma ka sani wannan general structure muka ce, dole ka san wannan. Ce ka rubuta general structure of atom. Proton, kowane atom yana da proton, kowane atom yana da neutron, kowane atom yana da electrons. Proton, neutron, electrons, proton, neutron, electrons, da su ake yin hisabin kimiyyar. Proton, idan aka ce to ya zai bambance? Ga first 20 element, ƙwaya 20, hankalin mu akan su yake. Hydrogen na ɗaya ne. To tun da hydrogen na ɗaya ne, yana da electron ɗaya, proton ɗaya. Shi yasa duk wanda ya haddace first 20 element bai haddace su a layi ba, yayi gwari. Dole ka haddace su a layi, saboda waɗannan number of proton ne. An jera su ne according to the number of proton. Ta fuskar an jera su ne ta fuskar kallon wannan proton ɗin, wannan proton ɗin. Kuma proton kaga an sa mai positive ko? Electron an sa mai negative. Wannan positive ne, wannan negative ne. Akwai kyakkyawar alaƙa, miji da mata ne. Electron mata, proton miji, haka suke.
Positive da negative mata da miji ne. Kowane proton yana da matarsa electron. Shi yasa idan aka ce ma hydrogen na ɗaya ne, to yana da proton ɗaya. Shi kuma kowane proton yana da matarsa electron ɗaya. Haka karatun yake. Helium na nawa ne? Na ta biyu ce, to tana da proton biyu. Matar nawa kenan? Kaga kowane ɗaya yana da matarsa ɗaiɗai, kaga electron biyu kenan. Masu kallon mu, ina fata kuna jin daɗi. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ina fata kuna jin daɗin kasancewa da mu. Beryllium ta huɗu ce, proton ɗinta huɗu, electron huɗu. Lithium ta huɗu ce, proton ɗinta huɗu, uku, ta uku ce lithium, proton uku, electron uku. To ta in aka ce rubuta boron, tunda boron ta biyar ce, proton ɗinta biyar ne, sannan electron ɗinta biyar ne, ka gani. Idan an ce rubuta calcium, ta 20 ce, proton ɗinta ƙwaya 20 ne, kowane ɗaya na da mata ɗaya electron, kaga proton 20, electron 20. Ban muku maganan neutron ba, saboda ba lallai ne kuma kaga neutron yakan saba. Neutron in proton 20 ne, neutron zai iya zama bai kai 20 ba ko ya fi 20, saboda shi neutral za ku ga ma shi gashi nan dai, ba mace ba, ba namiji ba dai, gashi nan dai. So saboda haka shi baya aure, amma proton dole ya aure electrons. Kowane proton yana da matarsa electrons ɗaya. Wannan kenan. To saboda haka in ka kalli wannan bayanin ka riƙe, to za ka iya rubuta duk waɗannan abubuwan, za ka iya rubuta su. Idan an ce maka ka rubuta hydrogen, ka san dai dole zagaye za ka yi haka. Na ɗaya ne, proton ɗaya, electron ɗaya. Helium, proton biyu, electron biyu. Lithium, proton uku, electron uku. Beryllium, proton uku, electron huɗu. Proton huɗu, electron huɗu, har izuwa calcium. To yanzu za mu rubuta su ta yadda duk wanda ka gani, ko babu suna, idan ka kalli halittar za ka gane wacce ce. Zan fara da hydrogen. Na ɗaya hydrogen. Hydrogen na ɗaya ne, saboda haka yana da proton ɗaya, yana da electron ɗaya. Duk wanda ya zo ya kalli wannan zai ce hydrogen, saboda hydrogen proton ɗaya ne, electron ɗaya, shi yasa ya zama na ɗaya. To ga hydrogen. Sannan kaga a tunda daga farko za ka fara, daga nan in ya cika ka tafi nan, daga nan ya ka tafi nan, daga nan ka tafi nan. Kaga ka fara da K-shell wannan, amma a K-shell ƙwaya electron ɗaya aka samu. In an ce ka rubuta na biyu helium, helium, kaga helium, hydrogen, helium ta biyu ce, tana da proton biyu, electron biyu. Saboda haka ita ma sai ka zaga proton biyu, amma ɗaya kan ɗaya. Ba lallai ne sai ka nuna proton ba, amma ka nuna electron. Ba lallai ba ne, amma a ƙa'ida haka yake. Wannan ya auri wannan, wannan ya auri wannan, haka abin yake a zahiri. Amma ba ka buƙatar, ba mu zo wannan bayanin ba tukunna. Wannan is positive, wannan is negative, amma ka manta kawai, kawai kalli electron ɗin, proton ɗin, ka kaddara ɗaya kan ɗaya ne. So wannan kenan. Kaga helium, electron, proton biyu ne a nan, sannan kowane proton yana da matarsa electron. So helium, ga yadda helium yake. Ko daga bacci ka tashi, idan ka ga iya electron biyu, zaka ce wannan helium ce. Kuma kaga a K-shell ake, K-shell ta ci biyu, wannan helium ce. Ta uku lithium, lithium ta uku ce, electron uku, proton uku. Karka damu da sai ka nuna proton ɗin, kawai nuna electron ɗin.
Amma dai ka san K-shell biyu take ci, K-shell ba ta cin sama da biyu. In na sa wa K-shell ta gama ƙoshi, kuma uku nake son, ta uku ce lithium, ta uku ce. K-shell biyu take ci, to zan tafi L shell, sai in je in sa ɗaya. Kaga akwai proton, karka damu da sai ka nuna proton. Kaga a K-shell mun samu biyu, da ta cika sai muka tafi L shell muka ƙara ɗaya. A ƙa'idar L shell nawa take ci? Takwas. L shell takwas take ci a ƙa'ida, amma yanzu ga ɗaya aka sa mata, akwai gurbi bakwai da yake buƙatar electrons, gurbi bakwai. Wannan gurbin sunansa hole. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Tunda a ƙa'ida electron takwas ake so, electron takwas ake so, amma yanzu an sami electron ɗaya a L shell, saura gurbi bakwai, saura gurbi bakwai. Idan muka tafi ta huɗu, wato ainihin beryllium. Beryllium idan muka ɗauko ta, za ka ga beryllium ta huɗu ce. Haka K-shell ta ƙoshi, wannan ta cika, za mu tafi L shell. A L shell za mu je mu ƙara ɗaya, biyu. Kaga K2 L2. Kaga kenan ƙa'ida L takwas take so, yanzu gurbi shida ne ya rage mata. Gurbi shida, gurbi shida, gurbi shida. Wannan ba komai bace face ainihin lithium. Wannan ba komai bace ba face ainihin boron. Haka za mu tafi. Carbon ta biyar ce, carbon ta biyar ce. K-shell ta ci biyu, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Ka gani gurbin ya zama beryllium, lithium, beryllium ko wannan boron. To, sai ka ɗan yanke ko. Beryllium ga ta, ta nawa ce? Beryllium ta huɗu ce. K-shell ta samu biyu, huɗu nake so, na ɗebi biyu a nan, nawa zan kwasa a nan? Biyu. Kaga na ɗebi biyu a nan, na kwaso biyu a nan, saura gurbi shida, ga suna nuna. Haka ta biyar boron, nan boron ta biyar ce. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Kaga na samu biyu a K-shell ta cika, na tafi L shell na kwaso uku, kaga biyar kenan, saura gurbi huɗu. Sai carbon. Carbon ta shida ce, carbon ta shida ce, carbon ta shida ce. Ka gani K-shell ta samu biyu, saura huɗu. Na sa biyu a nan, biyu a nan. Kaga K ta samu biyu, L ta samu huɗu, kaga shida ta samu. Hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon. Sannan za ka ga akwai gurbi. A ƙa'idar L takwas take so, amma yanzu huɗu ta samu, kaga saura huɗu kenan. Wannan ita ce carbon. Sai ta bakwai, nitrogen. Nitrogen ta takwas, ta ainihin ta shida carbon, ta bakwai nitrogen. K ta samu biyu, ɗaya, biyu. Kaga bakwai na samu biyu, ga biyu, saura uku. Ka gani K ta samu biyunta, sannan L tun da bakwai nake so, no zan kwaso a nan hada da biya bani bakwai, kaga biyar kenan. Kaga kenan L ta samu biyar. Kaga wannan ita ce ainihin carbon, nitrogen kenan. Kaga gurbi nawa ne ya rage a L? Gurbi uku ne ya rage a L. Wannan gurbin shi ake cewa hole, gurbin nan shi ake cewa hole. Na takwas, nitrogen, oxygen. Gashi oxygen, oxygen ɗaya, biyu, ta takwas, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Kaga gurbi biyu ne ya rage. Ta takwas ce. K na sami electron biyu, L na sami electron shida, shida, bakwai, takwas. Kaga gurbi biyu ne, tunda L takwas take so, ta samu shida, saura biyu. Kaga this is oxygen. Sai fluorine. Fluorine ta tara ce, fluorine ta tara ce. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, Biyar, shida, bakwai, takwas, tara. Ka gani, a K muna da biyu, a L muna da ainihin bakwai. Kaga ka haɗa zai baka tara. Wannan fluorine ce. Neon ta 10, kaga hole ɗaya ne zai rage kenan. Neon ta 10, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. Kaga K muna da biyu, L muna da ainihin takwas, takwas. K, kun ga K, kaga 10 ta samu. Kaga wannan neon kenan. Kaga neon ba ta da wani gurbi, ba ta da hole. K electron biyu take samu, ta samu. L electron takwas take samu, ta samu. Zan tafi na 11. Na 11 sodium. Nan na samu biyu, nan na samu biyu, nan na samu takwas. Kaga dole da sauran ɗaya tun da 10 kenan. K ga biyu, L takwas, ta 10 ce. To za ta tafi M ta ɗauko ɗaya, sai ta tafi M shell ta ɗauko ɗaya. Gashi nan M shell ta ɗauko ɗaya. Wannan ita ce sodium. Sai ta 12 magnesium. Magnesium ta 12 ce. Ɗaya, biyu, electron 12, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12. K ta samu biyu, L ta samu takwas, ta ƙoshi biyun. Sai na tafi M na ɗauko biyu. Kaga muna da gurbi ƙwaya ɗaiɗai, gurbi ƙwaya ɗaiɗai, har gurbi shida. To wannan kenan. Ɗalibai masu kallon mu, ina fata kuna jin daɗin kasancewa da wannan darasi a wannan makaranta ta Jamil Chiroma College of Science and Technology a tashar mu ta JCC Kano. Saboda haka zan bar ku kuɗan huta, sai mu dawo mu ɗora. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ina fata kun dawo kuma za ku ci gaba da saurarawa. Alhamdulillah. To mun tsaya a magnesium ta 12. Zan yi chlorine, zan tsallake in tafi ta 17 chlorine. An ce ka rubuta chlorine. K ta ɗauki biyu, L ta ɗauki takwas, kaga na samu 10, kuma ta 17 ce. Kaga za mu tafi M, ita ma za ta je ta samu bakwai. Kaga gurbi ɗaya ne da ita. K ta samu biyu, L ta samu takwas, M ta samu bakwai. Wannan ita ce chlorine. To ɗalibai masu kallon mu, idan wannan ta cika, idan L ta cika, sai ka tafi M. Idan M ta cika, sai ka tafi N. Idan N ta cika, sai ka tafi O. Idan O ta cika, sai ka tafi P. Idan P ta cika, sai ka tafi Q. Haka za ka ɗauka. Amma babban abin da za ka haddace, ka haddace first 20 element a layi, kowace ka san ta nawa ce. Oxygen ta takwas ce, magnesium ta 12 ce, aluminium ta 13 ce, chlorine ta 17 ce, potassium ta 19 ce, calcium ta 20, nitrogen ta bakwai ce, fluorine ta tara ce, neon ta 10 ce. Yana kanka kowaɗanne ka san na nawa ne. To idan oxygen ta takwas ce, tana da proton takwas, tana da electron takwas. Amma ba mu dami da sai mun nuna proton ba a wajen rubuta halittar. Idan nitrogen ta bakwai ce, nitrogen tana da electron bakwai, tana da proton bakwai. Ba mu damu da sai mun nuna proton ba, kawai mu nuna electrons. Neon ta 10 ce, tana da electron 10, proton 10. Ba mu damu da mu nuna proton ba, mu saka electron, amma sai mun yi amfani da wannan octet rule ɗin. K daga biyu ba ta ƙara cin sama da biyu. A 10 na samu biyu, zan tafi L, na samu takwas. Amma sodium ta 11 ce, ta 11 ce. Tunda ta 11 ce, tana da proton 11, electron 11. Saboda haka ban damu da in saka proton ba. Sannan sai na yi amfani da tsarin nan zan iya rubuta halittar.
K ta ɗauki electron biyu, L ta ɗauki electron takwas, ta cika. Kaga 10 na samu, 11, dole sai na tsallaka zuwa M na tsakuro ɗaya. Amma ka sani, M a ƙa'ida takwas take so. Akwai wasu gurabe ƙwaya bakwai wanda babu electron a ciki. Wannan guraben sunan su hole. Ka kula da su, ka kula da wannan hole ɗin, ka kula da hole ɗin. Kuma hole ana samun su ne a igiyar ƙarshe. Hole ana samun su ne a igiyar ƙarshe. Saboda haka in za ka rubuta duka 20 ɗin nan, tsarin za ka tafi. Yanzu in ka ce na rubuta calcium ta 20, K, kaga ina buƙatar electron 20. K shell za ta ɗauki ƙwaya biyu, saura 18. L shell ta ɗauki takwas, na tara da biyu ina da 10. M shell ta ɗauki takwas, sai in shiga N shell in zaƙulo biyu, 20 ta fita. Kaga kenan za ka ga ainihin wannan wacce take da nan electron biyu, nan electron takwas, 10 kenan. Nan electron takwas, 18. Nan electron ƙwaya biyu. Kaga wannan ba komai bace ba ce calcium. To, akwai yanayin da zai zo su rasa electron. Idan suka rasa electron ko aka ba su electron, sun zama ion. Akwai yanayin da zai zo su rasa neutron. Idan yanayi ya zo suka rasa neutron ko aka ba su neutron, ko kuma neutron ɗinsu ya ƙaru ko ya ragu, sun zama isotopes. Akwai yanayin da zai zo wato su rasa proton, sun zama nuclide. Saboda haka yanda suka rasa proton ko aka ƙara musu proton ko suka rasa nuclear fusion ko nuclear fissions, an samu ainihin nuclide kenan. In suka zama nuclide, kaga kenan ya zama nuclear reaction, sun zama nuclide. Ana iya rasa proton, suna iya rasa proton su zama nuclide, suna iya rasa neutron su zama isotopes, suna iya rasa electron su zama ion. Duka waɗannan abu uku kowanne karatu ne mai zaman kanshi. Amma yanzu abin da muka damu da shi, ka iya rubuta wannan ta hanyar kallon according to octet rule, ta hanyar duba zuwa octet rules, ka iya wannan abin da muka yi. Sannan kowanne ka je igiyar ƙarshensa ka ga hole nawa yake da shi, electron nawa yake da shi. To, yayin da na ɗauko maka wannan karatun, zan cire maka, za mu cire wani karatu, classes. Dama mun ce za mu yi structure and the classification of atoms. Atoms, bari in ƙara s ana. Yanzu za mu tafi classification of atoms. Ajujuwa huɗu, kowane ɗaya nan yana da ajinsu. An karkasa su zuwa ajujuwa huɗu. Aji na farko akwai metal. Aji na biyu akwai non-metal. Aji na uku akwai metalloid. Aji na huɗu akwai noble gas. Saboda haka dole ka gane wannan, dole ka gane wannan, dole ka gane wannan. Da an ce ajujuwa nawa aka kasafta element, ka ce ajujuwa huɗu. Akwai metal, non-metal, metalloid, noble gas. Metal, non-metal, metalloid, noble gas. Metal, non-metal, metalloid, noble gas. Kowace ɗaya a nan sai ta faɗa wani daga cikin ajin nan. Kuma ta ya ake gane su? Ta hanyar kallon igiyar ƙarshe. Ta nan zan iya gane su. Saboda yanzu na haddace first 20 element, na iya rubuta structure ɗinsu ta hanyar kallon octet rule. Na gane kowannensu yana da proton, neutron da electrons. Na iya rubuta structure su. Abu na gaba da ya zame min wajibi, in san ajinsu. Idan ka ɗauko min oxygen, in rubuta ta in gaya ma ajinta, metal ce ko non metal ko metalloid ko noble gas. In ka ɗauko min calcium, in rubuta structure ta in gaya ma ajinta, metal ce ko non metal ko metalloid ko noble gas. Ta ya ake gane ajujuwan? Zan yi amfani da wani rubutu wanda yanzu zan yi bayani. In na yi maka haka, number of hole is greater than the number of electron. Number of hole Is less than the number of electron. Number of hole daidai yake, is equal to the number of electron. Number of hole is zero. To, da wannan dabarar za ka iya ganewa. Duk wanda ka kalla daga number of hole, wannan alamomin guda uku dole mu yi bayani a kansu. Wannan alamar greater than, less than, equal to, greater than, less than, equal to. Idan aka ce ma greater than, ana nufin ya fi. Ka yi amfani da hannun dama. In ka buga hannun wanda ya kama da ka buga hannun daman ka, shine ya fi, greater than. In kai amfani da wannan, yana nufin bai kai ba, less than, bai kai ba. In kai amfani da wannan, yana nufin daidai yake da. To, ya fi, kamar in ce ma tara, a ce ka karanta wannan, kawai cewa za ka yi tara ta fi biyar. A ce ka karanta wannan, ɗaya ba ta kai uku ba. Wannan ya fi, gashi nan, tara ta fi biyar, ɗaya ba ta kai uku ba. Ka karanta wannan, ɗaya a tara da uku daidai take da biyar a ɗebe ɗaya. Wannan haka yake. Ɗaya a tara da uku huɗu, biyar a ɗebe ɗaya huɗu. Waɗannan abubuwan dole ka riƙe su a matsayinka na ɗalibin kimiyya. Dole ka gane wannan ya fi, wannan bai kai ba, wannan daidai yake da. Gashi nan, tara ta fi biyar, ɗaya ba ta kai uku ba, ɗaya a tara da uku huɗu, daidai take da biyar a ɗebe ɗaya huɗu. Kun gani? In na ce maka tara ta fi tara, ka san ban yi daidai ba. Abin da ya kamata ya zo a nan daidai yake ya kamata ya zo. Tara daidai yake da tara take, tara daidai take da tara. To, nan gun in na sa na ɗin nan, ina nufin number, ha ɗin nan ina nufin hole. Kaga nan a igiyar ƙarshe, igiyar ƙarshe na ce ka kalla, kalli igiyar ƙarshen nan. Hole nawa ne? Hole ha kenan. Number shine adadi. Number of hole nawa ne a igiyar ƙarshen hydrogen? 1. Helium, number of hole nawa ne a igiyar ƙarshen helium? 0. Number of hole nawa ne a igiyar ƙarshen lithium? Sai ka irga hole ɗin: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Number of hole ƙwaya bakwai ne. A beryllium, number of hole nawa ne? Za ka ce min number of hole ƙwaya shida ne. A boron, number of hole nawa ne? Number of hole ƙwaya biyar ce. A carbon, number of hole nawa ce? Number of hole ƙwaya huɗu ce. A nitrogen, number of hole nawa ce? Number of hole ƙwaya uku ce. Sai number of electron a igiyar ƙarshe, at outer shell. Nan ka ce at outer shell, a igiyar ƙarshe. Duk karatun da zamu yanzu da igiyar ƙarshe za mu dinka cire hisabin. To, wacce ka je a igiyar ƙarshen ta number of hole ya fi number of electron, sunanta metal. Wacce ka je a igiyar ƙarshen ta number of hole ya fi number of electron, sunanta metal. Number of hole ya fi number of electron, metal. Number of hole ya fi number of electron, metal. Number of hole ya fi number of electron, metal. Bari mu zaɓi ɗaya, mu ɗauki ainihin lithium. Metal, number of hole is greater than the number of electron. Number of hole ya fi number of electron a me igiyar ƙarshe. Non-metal, number of hole bai kai number of electron ba a igiyar ƙarshe. Yawan hole bai kai yawan electron ba a igiyar ƙarshe. Metalloid, yawan hole daidai yake da yawan electron a igiyar ƙarshe. Noble gas, babu hole. Number of hole, adadin hole babu, zero, adadin hole babu. To, yanzu da komin na wannan, bari in ɗauki ainihin ta uku, lithium. Kalli igiyar ƙarshe, hole ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Number of hole ƙwaya bakwai, amma number of electron ƙwaya ɗaya. Kaga number of hole Ya fi adadin number of electron. Kaga metal ce kenan. Number of hole ya fi adadin number of electron, metal ce. Kaga lithium metal ce. Ɗauko mini ainihin nitrogen. Nitrogen gata, igiyar ta ta ƙarshe, kalli igiyar ƙarshe, number of electron ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Sannan number of hole ɗaya, biyu, uku. Kaga number of electron ƙwaya biyar, number of hole ƙwaya uku. Kaga number of hole bai kai number of electron ba, saboda number of electron biyar. Kun ga number of electron ƙwaya biyar, number of hole guda uku. A yau number of hole uku ne, bai kai number of electron biyar ba. Wanne ne number of hole bai kai number of electron ba? Non-metal. Saboda haka nitrogen non-metal ce. Nitrogen non-metal ce. Ɗauko mini wato neon. Neon, in ka ɗauko neon, za ka ga number of hole, ina da hole? Ai gaba ɗaya hole babu, zero. Noble gas ce, saboda number of hole is zero. To ɗalibai masu kallon mu, wato muna magana akan metal, non-metal, metalloid, noble gas. Sai na ce ku kalli wannan hatimin, shi ma zai dinga nuna ma metal, non-metal, metalloid, noble gas. Ka kalli wannan hatimin, ka kalli wannan karatun. Zan yi wani abu. Ɗauko min nitrogen. Nitrogen. Duk element ɗin da aka ɗauko ma ko duk atom ɗin da aka ɗauko ma, aka tambaye ka ka faɗa ajin shi, to ka gane ka faɗa ajin nashi. Zan ɗauko ma misali, in ɗauko maka magnesium. Magnesium, in tambaye ka in ce ka rubuta halittar magnesium, sannan ka gaya min a wani aji take. Abu biyun nan, ka rubuta mini magnesium, ka gaya min a wani aji take. Tambayar da aka ma kenan. A wannan daga episode na ɗaya, episode na biyu zuwa wannan episode na uku, so ake yin aka ce ma aluminium, ka rubuta yadda take, sannan ka faɗa ajin da take. Calcium, ka rubuta halittar ta, ka faɗa ajin da take. Saboda haka zan yi magnesium. Ina son in rubuta halittar magnesium, in faɗa ajin da take. Magnesium ta 12 ce. Ta ɗaya magnesium. Magnesium ta 12 ce, gata. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12. Kun ga K shell ta samu biyu, L shell ta samu takwas, M shell ta samu biyu. Ka gani, wannan ita ce magnesium. Bar kawai in sama na ɗaya, in sama magnesium ɗin ana. Kaga magnesium. Kaga a ƙarshen magnesium akwai gurbi shida, saboda M shell takwas yake ci. Gashi nan gurbi shida. To, na rubuta, yanzu na ci maki na, very good. Duk wanda ya ga wannan zai ce tabbas magnesium ce. Sai a ce mun, to a wani aji take? Sai in tana ajujuwa huɗu muke da shi. Akwai metal, akwai non-metal, akwai metalloid, akwai noble gas. Metal, number of hole ya fi number electron yawa. Non-metal, number of hole bai kai number electrons ba. Metalloid, number of hole daidai ke da number of electron. Noble gas, number of hole is zero. Dama na riƙe wannan. To sai in kalli wannan. Kalli magnesium, igiyar ta ta ƙarshe electron nawa ne? Electron ƙwaya biyu ne. Gashi nan, number of electron biyu ne. Hole nawa ne a igiyar ƙarshe? Number of hole ƙwaya shida ne. To, da number of hole da number of electron, wanne ne ya fi yawa? Number of hole ya fi number of electron. Wanne ne a sanin ka, wani aji ne number of hole ya fi number of electron? Metal. Ka gani, ba sai an gaya ma ba, ka san magnesium mecece? Metal. To, ka samu makinka. Gashi nan na rubuta halittar magnesium kuma na gaya ma ajinta. Na rubuta halittar magnesium, na gaya maka ajinta. Sai na biyu, a ce mini Ainihin oxygen, ko kuma a ce mini chlorine. Zan rubuta chlorine ta biyu. Chlorine ta 17 ce. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. K ta samu biyu, L ta samu takwas, M ta samu bakwai. Chlorine atom. Kalli igiyar ƙarshen chlorine, ina da electron ƙwaya ɗaya. Number of electron, ina da electron ƙwaya bakwai. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. A igiyar ƙarshe gurbi ɗaya ne da ni. Number of hole ɗina ƙwaya ɗaya ne. So haka number of hole bai kai number of electron ba. Number of hole bai kai number of electron ba, tunda number of hole ɗaya ne. Kana ganin wannan wacce ce? Non-metal. Chlorine non-metal, saboda igiyarta ta ƙarshe number of hole bai kai number of electron ba. Zan tafi, wannan ita ce helium. To kalli helium, kalli helium. Na huɗu zan maka silicon. Kalli helium, kalli igiyarta ta ƙarshe, number of electron ƙwaya biyu, sannan number of hole zero. Duk ranar da kaga number of hole zero, kaga kenan kaga number of hole is zero. Tunda number of hole is zero, mecece wannan? Noble gas. Su ne duk noble gas zaka ga number of hole ɗinsu zero ce. Zan maka silicon. Silicon ta ainihin 18. Hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminium, silicon. Gashi nan. Ta 14 ce, ko? Ta 14 ce silicon. Silicon ta 14 ce. K ƙwaya biyu, L ƙwaya takwas, M ƙwaya huɗu. Kalli igiyar ƙarshe, kalli igiyar ƙarshe, kalli igiyar ƙarshe. Number of hole ƙwaya huɗu ne, number of electron ƙwaya huɗu ne. Ka gani, number of hole daidai yake da number of electron. Number of hole daidai yake da number of electron. Number of hole daidai yake da number of electron. Wacce ce wannan? Ka gani, metalloid. Amma ina da bayani akan carbon, akan hydrogen, akan boron. Carbon. To wannan a haka ake gane su: metal, non-metal, noble gas, metalloid. To ku kallo hatimin nan, yana ba da wani ilimi. Wannan hatimin yana ba da ilimi. Yanzu ɗauko mini magnesium. Abinda group yake nuna ma, yana nuna ma yawan igiyar ƙarshe. Duk waɗanda suke a nan, igiyar ƙarshen su ɗaya ce. A electron a igiyar ƙarshen su ɗaya ne. Wannan group ɗin yana nuna ma electron a igiyar ƙarshen su, da beryllium da magnesium da calcium, electron biyu ne a igiyar su ta ƙarshe, tunda a group 2 suke. Nan group 3, da boron da aluminium, electron uku ne tunda a igiyarsu ta ƙarshe. A nan group 4, da carbon da silicon, electron huɗu ne a igiyarsu ta ƙarshe. 5, group 5, da nitrogen da phosphorus, electron biyar ne a igiyarsu ta ƙarshe. Oxygen da sulfur, electron shida ne a igiyarsu ta ƙarshe. Shi kuma period, kaga group wannan kwantar tsayayyen group indicate number of group indicate the number of outer electrons, outer ko kuma a outer electrons ko electrons at the outer shell, outer electrons. Sannan number of period indicate the number of shell. Number of group Indicates the number of outer electrons. Number of period indicates the number of shell. Ku kallo wannan. Kalli magnesium. Electron nawa ne a igiyarta ta ƙarshe? Electron biyu. To a group 2 take. Kun ga magnesium? A group 2 take, saboda shi na wannan shi yake nuna group. Adadin electron a igiyar ƙarshe. Magnesium electron biyu ne a igiyar ta ta ƙarshe, to a group 2 take. Gata, gashi. Igiya nawa ne da ita? Ɗaya, biyu, uku. To a period 3 take. Kaga magnesium a igiyar ta ta ƙarshe akwai electron biyu, sannan duka tana da igiya uku. Gashi nan igiya uku, electron ɗinta na ƙarshe akwai electron biyu. Haka wannan table ɗin yake ma bayani yanzu. Chlorine, igiyarta ta ƙarshe electron nawa ne? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Tana da electron bakwai a igiyar ƙarshe. Electron bakwai a igiyar ƙarshe. To tafi group 7 za ka ganta. Ga ta nan chlorine, ga ta. Electron bakwai ne a igiyar ta ta ƙarshe. Electron bakwai ne a igiyar ta ta ƙarshe. Igiya nawa ne da ita? Ɗaya, biyu, uku. To period 3. Kaga in ka ja za ka ga period kwantaccen period 3. Kaga chlorine tana da igiya uku, a igiyar ta ta ƙarshe akwai electron bakwai. Idan muka ɗauki helium, helium electron biyu ne da ita a igiyarta ta ƙarshe, to tana group 2, amma tunda igiya ɗaya ne da ita tana period 1. Ga helium. Helium ta fito a noble gas. Noble gas ba ta da hole. Rashin hole ɗinta ne ya sa aka sa ta a group 8. Ka ɗauko mini na huɗu, silicon. Silicon igiyarsa ta ƙarshe za ka ga electron ƙwaya huɗu ne. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, ɗaya, biyu, uku, huɗu. Electron huɗu a igiyar ƙarshe. To za ka ganta a group 4. Tana period 3 tun da hole ƙwaya, tun da shell uku ne da ita. Ɗaya, biyu, uku, ɗaya, biyu, uku, ɗaya, biyu, uku, ko igiya uku. To ka biyo mun period 3, za ka ga wato silicon. Ga silicon. Electron nawa ne a igiyar ƙarshe? Huɗu. To ga ta a group 4. Ɗalibai masu kallon mu, duka duka da wannan muka kawo ƙarshen darasinmu na yau. Ina fata kun fa'idantu kuma za ku ci gaba da tarawa da mu a JCC Kano. Kar ku manta, wannan episode ne na ainihin uku. Gobe za mu tashi a episode na huɗu, inda za mu koyar da valency ionizations. Valency and ionization of metal and non-metals. Valency and ionization of metal and non-metal, insha Allah. Mu tara a episode na huɗu, insha Allah.